Bayan kafa kwamitin da zai gudanar da bincike kan kisan mutane a jihar Kaduna, hafsan hafsoshin Najeriya wato Janar Christopher ya bayyana cewar aikinsu su kula da rayukan al'ummar Najeriya, ba wai su kashe 'yan ƙasa ba.
Abin da muke so jama'a su gane, mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya.
Christopher yana wannan jawabi ne yayin zantawarsa da kafar BBC, wanda ya bayyana cewar akwai wasu mutane da suke tunani tare da bayyana ra'ayinsu na cewar akwai kabilanci da kuma bambancin addini a wannan kisan da aka yi na al'ummar jihar Kaduna. Yana mai ƙara cewar wannan ba haka yake ba. Domin kuwa sojojin Najeriya suna gudanar da aiki ne babu bambancin addini ko ƙabila ko kuma wani yanki. Don haka waccan maganar da ake ba haka take ba. Yana mai ƙara ba da haƙurin kan cewar wannan abu da ya faru kuskure ne sojojin suka yi, amma ba suna sane suka kashe al'umma ba. Ya jaddada cewar dukkan ƙoƙarin da rundunar sojin Najeriya take na ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ne, da kuma daƙile duk wani yunƙurin 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Bari dai ku ji abin da Christopher ya bayyana da bakinsa.
Ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A gaskiya dukkanmu muna baƙin ciki da abin da ya faru. Abin bai kamata ya faru haka ba, amma dai ya faru. Abin da muke gaya ma jama'a, mu san cewa ba abin da zai faru in Allah bai yarda ba. Kuskure ne, kuma ba wai an tashi cewa ana neman mutanen da za a kashe ba ne. Ana neman kan neman 'yan ta'adda ne wannan abun ya faru, kuma ya faru da dare wajen ƙarfe 10 na dare, ba da sanin mutane ba. Kuma yadda muka ce, abin da muke so jama'a su gane, mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya. Aikinmu ba wai mu zo mu kashe 'yan ƙasa ba ne. Shi yasa muke cewa abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Na gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa ya ce a haɗa kwamiti da za su je su duba, su bincike me ya faru, yadda zai kare na gaba, sannan kuma in akwai kuskure a san yadda za a gyara. Kuma za a ɗauki, gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za ta ɗauki mataki da hukumar da ke wurin kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimake jama'a a wurin. So ban son kowa ya zauna ya ji waɗansu da na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukan mu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni ɗan arewa ne. Ba zan taɓa yadda wani abu da zai samu ɗan uwanmu a arewa ba ko a ina a Najeriya. Kuma Allah ya halicce mu, Allah kuma ya kawo mu ya haɗa mu a wannan ƙasan tare. Bai kawo mu domin mu halaki juna ba ne, ya haɗa mu tare domin mu san juna. To ya kamata mu san cewa in Allah bai yarda ba, wannan abun ba zai faru ba. Ya faru, kuskure ne, kuma za a ɗauki mataki.
Wannan yana zuwa kwanaki da suka doshi 15 kenan da harba bama-bamai akan al'ummar Tudun Biri, wanda aka harba musu cikin dare lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidi. Wanda rundunar sojin Najeriya ita ce ta harba wannan bama-baman, ta fito kuma ta bayyana cewar an harba ne bisa kuskure. Kuma dalilin hakan ya yi sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama, wanda aka bayyana sun zarta mutum 100 tare da jikkata waɗanda suka haura mutum 70 a wannan yanki. A wannan hari, ko da cewar gwamnatin Najeriya ta sha alwashin gudanar da bincike akan wannan al'amari. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.